A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar sun soma jan hankalin al'ummar yankin iyakar Nijar da Najeriya bayan samun ɓallan labarin masassarar lasa a wasu yankunan jihar Sokoto.
Mu san cewa da cuta ce tana iya kashewa kuma da gaugawa, kenan sai a yi hattara. Cuta ce da ke yaɗuwa. Na farko dai shi dai kusan nan suke kawo ta. To sannan kuma shi wanda ya kamu kenan shi ma yana iya ya dafa ma ko kuma ya sa ma wanda adda lahiya ita.
Jami'in sadarwa a asibitin Birnin Konni Usman Abdulmumini kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda ya tattauna akan batun babbar kasuwar Jos a jihar Filato shekaru 20 bayan ƙonewar kasuwar. Sannan muna nan tafa da labaran wasanni daga nan birnin Washington, amma kafin nan sai a gyara zama a jihalin da duniyar ta wuni.
Jama'a, assalamu alaikum. Amurka ta buƙaci Isra'ila da ta mai da wukarta a kube domin kaucewa yaduwar rikici a yankin Gabas da Tsakiya, a daidai lokacin da gwamnatin Isra'ila ke tunanin yadda za ta mayar da martani kan harin da Iran ta kai a ƙarshen mako da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa. Ba za mu nemi tashin hankali ba, amma za mu ci gaba da goyon bayan tsaron Isra'ila da kare muradunmu a yankin, in ji sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a farkon wata ganawa da mataimakin Firaministan Iraki Muhammad Ali Tamim. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira majalisar ministocin yakinsa a yau Litinin a karo na biyu cikin ƙasa da sa'o'i 24, kamar yadda wata majiyar gwamnati ta bayyana. Ana fargabar cewa harin na Iran na iya haifar da yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran da kuma yaɗuwa sosai zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Joe Biden ya shaida wa Netanyahu cewa Amurka ba za ta shiga duk wani hari da Isra'ila za ta kai wa Iran ba. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci duniya a yau Litinin da kada ta manta da al'ummar Sudan yayin da ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da ya cika shekara guda na yaƙin basasa a ƙasar ta Afirka. Yaƙi ne akan dubban fararen hula da aka kashe, kuma dubun dubata sun raunata har tsawon rayuwarsu, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a Majalisar Ɗinkin Duniya. Yaƙi ne akan mutane miliyan 18 da ke fuskantar matsananciyar yunwa, kuma al'ummomin yanzu suna fuskantar mummunar barazanar yunwa a watanni masu zuwa. Faɗan da ya ɓarke ne a babban birnin ƙasar Khartoum shekara guda da ta wuce tsakanin babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Sudan da ke jagorantar rundunar sojan Sudan SAF da kuma dakarun 'yan sa kai na RSF. Nan da nan faɗan ya bazu a faɗin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 8 ne suka tsere daga gidajensu domin neman tsira, yayin da mutane miliyan 1.8 daga cikinsu zuwa ƙasashe makwabta. A yau Litinin aka fara zaɓar masu taimakawa alkali yanke hukunci a shari'ar da ake wa tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump a New York, wanda ake zargi da ɓoye biyan kuɗin toshiyar baki da rufe mu'amalar da yi da wata gabanin yaƙin neman zabensa da yi cikin nasara na neman fadar White House. Trump shine tsohon shugaban Amurka na farko da ya taɓa fuskantar tuhume-tuhume da kuma barazanar ɗauri idan aka same shi da laifi. Yayin da ya isa kotun, Trump ya shaidawa manema labarai cewa wannan zalunci ne da ba a taɓa yin irinsa ba, wani hari ne ga Amurka, kuma shi yasa nake alfahari da kasancewa a nan. Bayan ɗan lokaci kaɗan, kwamitin yaƙin neman zabensa na shugaban ƙasa na 2024 ya aika da roƙon neman tara kuɗi. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton kazamin harin da Rasha ta kai a yankin Donetsk da ke gabashin ƙasar, yayin da Rasha ta ce ta daƙile wani harin jirgi mara matuƙa na Ukraine da ya kai a wani yanki da ke kusa da tekun Bahar al-Aswad. Vadim Filashkin, gwamnan yankin Donetsk, ya faɗa a shafin Telegram cewa harin Rasha ya kashe mutane huɗu a garin Sabaska. Rasha ta yi ta kai hari a yankin tun bayan da ta mamaye Ukraine a farkon shekarar 2022. Ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuka a yankin Krasnodar, wanda ke kusa da yankin Crimea. Daga ƙarshe, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka taru a wajen Majalisar Dokokin Jojiya a yau Litinin, Yayin da 'yan majalisar dokokin jam'iyya mai mulki a kwamitin shari'a ke neman gabatar da wani kuduri mai cike da cece kuce kan wani a kan wakilan ƙasashen waje da ƙasashen yammacin duniya ke suka. Jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream ta ce a farkon wannan watan za ta sake bullo da dokar da ta buƙaci ƙungiyoyin da ke karɓar kuɗaɗe daga ƙetare su yi rajista a matsayin wakilan ƙasashen waje ko kuma su fuskanci tara, watanni 13 bayan zanga-zangar da ta tilasta mata yin watsi da shirin. Ƙudurin da ya sha suka daga ƙasashen Turai da kuma Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai, wacce ta baiwa Georgia matsayin 'yar takara a watan Disambar bara, ta ce matakin bai dace da kimar ƙasashen ƙungiyar ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar sun soma faɗakar da mazauna yankin iyakar Nijar da Najeriya game da ɓullar masassarar lasa a wasu yankunan jihar Sokoto. Jami'ai a fannin lafiya sun ƙara jaddada mahimmancin kiyaye kamuwa da cutar, wacce asali bil'adama ke ɗauka daga ɓerayen da ke ɗauke da ƙwayar cutar. Tuni dai 'yan Najeriya da 'yan Nijar da ke wannan yankin suka fara mai da martani akan wannan gargaɗi. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana da wannan rahoton.
Ta la'akari da bullar cutar masassarar lasa a waɗansu yankunan jihar Sokoto da ke arewacin tarayyar Najeriya da ma ke raba iyaka da ƙasar jamhuriyar Nijar shi na sa hukumomin kiwon lafiya na wannan iyakar ɗaukar matakan soma faɗakar da al'umma da ke kai komo tsakanin Birnin Konni da jihar ta Sokoto don kar matafiya su kutso da wannan cutar a cikin wannan ƙasar, kamar yadda mai kula da sadarwa a babbar asibitin Birnin Konni, Asuman Abdulmumin, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Mu san cewa da cuta ce tana iya kashewa kuma da gaugawa, kenan sai a yi hattara. Cuta ce da ke yaɗuwa don kamar irin da na farko dai shi dai kusan nan suke kawo ta. To sannan kuma shi wanda ya kamu kenan shi ma yana iya ya dafa ma ko kuma ya sa ma wanda adda lahiya ita. Kaga kenan ana ɗauka ta ga kusa kuma ana ɗauka ta mu ga mutane. Su da curruka ba a rabuwa da su. To da an ji babu daɗi ga jiki, son muke a gaggauta a zo gidan likita mafi kusa. Sannan wagga cuta, kamar tun da mun san iri yadda take faruwa, muke haddasa ta. Yau kaga na batun kusa, to mu yi kokowa mu yi yadda za mu kiyaye da kusa suna shiga cikin kayan mu irin wanda muke amfani da su yau da kullum, musamman ma kwanonin mu ko tukanen mu, ko kuma in haka nan ma ba za a iya kiyaye, to mu tabbatar da tsaftar nan ta wa'in abubuwa sun tabbata. Don dole ne sai mun yi amfani da kwanoni, dole ne sai mun yi amfani da tukane. To idan muna amfani da su ba tare da tsaftar su ta tabbata ba, to babu mamaki mu kamu da cururuta da dama, ba ma irin waga kaɗai ba, da dama muna iya mu kamu da su.
Waɗansu 'yan Najeriya na gare Lela Local Government ta jihar Sokoto sun ce za su bi umarnin ma'aikatan kiwon lafiyar domin kiyaye kamuwa da wannan cutar ta bulla a jihar ta Sokoto.
Sunana Muhammadu Bello Tela, Illela Local Government. To mu mutanen Illela dole na mu kiyaye abincinmu, kowane, hatta da ruwan sha ka kiyaye abincinka. Masu shan hura su kiyaye ɓangaren hura su, masu cin tuwo su kiyaye ɓangaren cin abincinsu na dare zuwa sahi. Don inda matsalar take da daddare na zuwa sahi.
A shirye muke nan mu wannan kira bisa gari kuma kwatanta ma mutane ga abin da ake ciki.
Su ma 'yan Nijar da ke zamne a wannan iyaka da tarayyar Najeriya cewa suka yi dole ne su kiyaye matakan tsafta da ma faɗakar da sauran jama'a game da wannan cutar da ta bulla a makwabtansu na jihar Sokoton tarayyar Najeriya.
Sunana Abu Sufyan. To gaskiya wannan kira da suka yi yana da kyau, saboda ya kamata a ce mun tsabtace jikinmu, mun tsabtace muhallinmu, kenan mu gyara kamun a ce cutar ta kawo nan har ta kai wani mataki. Rigakafi ya magani ake cewa.
Sunana Abdulrazak Hamidu Bawa, ɗalibi ne a jami'ar Tawa. Sun boni dai kwa da wanga likitoci sun ka ba da.
Shin ko an samu waɗanda suka kamu da wannan cutar a ɓangaren 'yan Nijar? Ita ce tambayar da na yi wa mai magana da yawun babbar asibitin Birnin Konni, Asuman na Abdulmuni.
Ga halin Yanzu nan ga dai gare mu Kwanni ba a samu wanda ya kamu da wannan cuta ba, za mu iya ci alhamdulillah, amma sai dai a yi hattara. Irin wannan alamomi kamar da yadda ni gaye su, to da an ji a gaggauta, shi zai iya sa mu san idan ta shigo gare mu kuma mu ɗauki wa'ansu matakai ne tsaura saboda mu kare al'umma dangance da kamuwa da wannan cutar.
Hukumomin jamhuriyar Nijar sun ƙarfafa matakan bincike akan iyakar ƙasashen guda biyu domin toshe dukkan wata kafa ta yuyuwar kutsowar wannan cutar ta masassarar lasa da ta bulla a waɗansu yankunan jihar Sokoton tarayyar Najeriya. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. To madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurari, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Gwamna yana da ikon ya gina kasuwa a jiharsa, doka ta ba shi dama. Sai kuma aka yaudare mu aka ce wani dan majalisa ya kai kara, wanda ma ba a local government din yake ba. Muka rungumi kaddara a wannan abun.
Yanzu nan da ce an gina kasuwan nan, gaskiya ba matsala. Don kasuwan nan ba a gina ba, banda za mu shiga kasuwan nan.
Yau shirin na jihar Filato ne a tsakiyar Najeriya kan walagigin da 'yan kasuwar Jos Main Market suka ce gwamnatin jihar na yi musu tun bayan da aka kona kasuwar fiye da shekaru 20 da suka gabata. A dakace mu. Madalla. Masu a watan da ya gabata ne gwamnatin jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya ta siyo wasu sabbin motocin safa-safa domin sauƙaƙa zirga-zirga ga mazauna birnin Jos da kewaye. Sai dai a cewar gwamnatin, gabanin waɗannan motoci su fara aiki gadan-gadan, sai ta ɗauki wasu matakai na kawar da masu hada-hada a kan titina ko gefensu, musamman 'yan kasuwa da ke tallata hajojinsu a gefen manyan titunan birnin na Jos. 'Yan kasuwar da ke gudanar da harkokinsu a bakin kasuwar Jos Main Market, wadda wasu ɓata gari suka ƙona ta ƙurmus a shekara ta 2001, yau shekaru 23 kenan da suka shuɗe, na cikin rukunin 'yan kasuwar ko waɗanda gwamnatin ke cewa su kauce domin baiwa waɗannan motoci gurin zirga-zirga. To amma 'yan kasuwar sun koka, suna masu cewa duk da cewa ba sa kyamar tashi daga bakin titi, amma fa akwai abin da suke so gwamnati ta yi la'akari da abin da ya faru a kansu a baya.
Sunana Nasir Yahaya, ina wakiltar ƙananan 'yan kasuwa, musamman masu takalma. Gwamnati ta shigar da mu cikin kasuwan nan shekara 15, 20. Ni na daga cikin wanda muka jagoranci mutane akan ba za a tashe mu ba sai an nuna mana inda za mu shiga. Kuma gwamnati nan ta shigar da mu da izininta da niyyar cewar duk sanda za a gina za mu fito. Aka zo muka jagoranci fitowar nan ba tare da an zagi ko da mutum ɗaya ba, a matsayin gwamnati za ta gina. To kuma gwamnati da ta zo ta wuce ta ce ba za ta iya ginawa ba, har ma aka yi wani yaudare mu aka ce an kai kotu, wanda yake idan gwamna yana da ikon ya gina kasuwa a jiharsa, ko da ba ma kasuwa ba ce, wani wuri yake so ya kirkiro daban na ai kasuwa, doka ta ba shi dama. Sai kuma aka yaudare mu aka ce wani dan majalisa ya kai kara, wanda ma ba a local government din yake ba. Muka rungumi kaddara a wannan abun. Da muka fito yanzu kuma wannan gwamnatin da muke mata kyakkyawan zato, mun zo mun yi kamfen, an zauna da mu cewar ba za a tashe mu ba, a gefe-gefe ake buƙata. Kuma muka zo da sakataren gwamnati muka nuna masa gefe-gefe nan da yake buƙata. Yanzu kuma daga baya sai muke ji a rediyo wai za mu kuma koma cikin kasuwa.
Amma ku kun gamsu da zaman da kuke a nan kan titi ne?
Bayan da za mu ce mun gamsu, domin duk wanda yake rayuwa a nan gurin dole ce. Abin da yasa kuma ya zama dole, gwamnatin bata ba da wani tallafi na mu shiga cikin kasuwar mu gyara ba, bata gyara ba. To dole zai zama mana dole mu zauna din ai. Amma idan da wani waje da ta zama mana, musamman wannan wurin da yake katafaren wuri da za a sami rabano wadda zai iya biyan local government ɗin nan ma, inda gwamnati ta gyara, me zai sa ni ki so ki ma magana da ni a nan a waje? Ai sai dai in ce da ke ina ciki ne ai. Kamar irin ginin nan ta mana na kasuwa Abuja Market, ko irin kasuwa da ta yi a Gada Biyu, ƙananan shaguna, dama mu masu ƙaramin ƙarfi ne. Idan aka yi mana wannan ginin, ai ba za ma gwamnati sa wani jami'in tsaro ta ce a shiga ciki ba. Mu ne za mu shiga ciki mu nemo wa mutanen mu ma. To idan aka ce an tagayyara mutanen nan, wani fa zuciya dama tana nan, shi kawai yana zama a kasuwar dole ne. To saboda haka ku ne masu gaya wa gwamnati gaskiya.
To amma kuma gwamnati na batun cewa za ta tsabtace wannan gari ne, kaga nan shine idon Plateau ko kuma jihar Plateau ma gaba ɗaya nan.
Ita tsafta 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 ce, amma wannan ana kina ji ana cewa tsaftar biri. Idan babu ɗan kasuwa ƙarami kuma gwamnati bata gyara kasuwa ba, wacce tsafta take nema wa kanta? Ai idan aka tsaftace kasuwa, musamman jihohi ai sun yi gobara amma an tsaftace su. Yanzu waɗanda muke waya da su, abokanan mu ƙananan 'yan kasuwa, sun riga sun zama diloli a wurin su ma wani lokacin muke zuwa mana yin sari. Amma mu nan shekara da shekaru sai mun farfado sai a kuma durƙusar da mu. Wannan shiga cikin Allah ya san mutanen da su tagayyara.
Da yake wannan kasuwa ta ƙunshi rukunin maza da mata ne 'yan kasuwa, su ma matan sun bayyana halin da suke ciki da kuma abin da suke buƙata daga wurin gwamnati.
Sunana Talatu Pius, ina sai da plantain. Muna ji dan ana ce duka gaba ɗaya za a tashe mu. To sai mun ce kamar irin mu ƙananan kasuwanci nan ba mu da ƙarfin da za mu iya kama shaguna. Shi yasa lokacin da wurin nan duka shara ne, muka zo mun yi wahalan wurin nan, mun ce to bari mun gyara wurin nan, mun yi ta kashe kuɗi mun gyara wurin nan. Shi yasa mun fara zauna har mutane sun zo sun cika.
Ina kuke so ita gwamnati ta kai ku?
To shi sai duba wurin da zai ba mu wanda za mu zauna. Ba mu da ƙarfi mu ce mishi a'a ko kuma eh. Yanzu nan da ce an gina kasuwan nan, gaskiya ba matsala. Don kasuwan nan ba a gina ba, banda za mu shiga kasuwan nan. Yanzu an gyara kasuwan nan, ya zama dole za mu shiga cikin kasuwa, amma bai gyara kasuwan nan ba, gaskiya akwai matsala.
To nan gaba kaɗan za mu ji abin da gwamnatin Filatan ke faɗi game da wannan al'amari.
Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashin.
Masare Mr. Bencin Jantur da ke zaman sakataren kamfanin zirga-zirgar ababen hawa na jihar Filato ya yi tsokaci dangane da wannan mataki na gwamnatin ta Filato da kuma matakan da suke ɗauka domin kare maradin 'yan kasuwar ta Jos Main Market.
Terminus Market kuma, that is the major part wanda buses nan za su zo sai su dropping mutane, su ɗibe mutane su je all these major places. Shi acting general manager ya riga ya gaya ma na Jos Main Market Authority, ya riga ya ba mu report ma a rubuce cewa ya yi meeting da su kuma sun yarda su traders nan duka za su bar wurin. So yanzu muna jira kwamiti din ta zauna so that a ba ma Plateau Road Maintenance Agency zarafi su je su share wurin. Gwamnati nan ba su karya. Wancan gwamnati haka mu ma muka ji sun ce har ma rushe, an fara cicire su zinc su me, amma ba mu san me ya faru a wurin ba. Amma wannan in kin je wurin zaki gani an riga everything is on ground. So ba za mu rude su ba, su ba mu zarafi za su gan abin da za mu yi masu.
To Allah ya kyauta, masu ware ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Zainab Babaji, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya.